أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Alhamis, 10 ga watan Sha'ban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Januwari, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatun hadisi a cikin littafin Riyadus Salihin na babban malamin Musulunci Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imam Annawawi alaihi rahmatullahi, wanda aka haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 670. Muna cikin Kitabul Ma'murat, babi na uku, babu sabri. Muna kan hadisi na 41. Wa an Abi Abdullahi Khabbab bin al-Aratti radiyallahu anhu qala: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ قال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه ما يصده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسيل الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه، ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. وفي رواية: وهو متوسد بردة، وقد لقينا من المشركين شدة. Kamar yadda muka sani, wannan babi yana karantar da mu haƙuri ne da kuma fa'idodi da samarat da suke cikin haƙuri. To shi wannan hadisi shi ma kaman haka, hadisin Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mun kai kuka zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka tarar da shi yana kishingiɗe, ya yi matashi da mayafinsa a wajen Ka'aba, a wani inuwa ƙarƙashin Ka'aba. Sai muka ce, ya manzan Allah, bara ka nema mana ɗauki, ka nema mana taimako ba, ba da ka roƙa mana Allah ba? Manzon Allah sai ya ce, haƙiƙa ya kasance a wanda suke gabaninku, za a kamo mutum, a tona rami, a binne jikinsa cikin ƙasa, sannan a saka shi, a kawo zarto a ɓara shi sai an raba shi gida biyu, ko kuma a zo da matsefi kamar gariyo, matsefi na ƙarfe, a yi ta tsige namansa har sai an raba namansa da ƙashinsa. Amma duk da haka ba zai bar addininsa ba, ba zai gushe ba, yana mai imani da Allah. Manzan Allah ya ce, wallahi na rantse da Allah, tabbas Allah zai cika wannan addinin har sai mutum ya tashi daga Sana'a, wani gari ne, wani birni ne a Yemen, har zuwa Hadramaut, shi ma wani birni ne a Yemen. Tsakaninsu tafiyan kilomita 800 ne, kusan 800, 794. Har sai mutum ya yi tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut, baya tsoron wani abu sai Allah, sai kura da zai ji tsoron kar su cinye masa dabbobinsa. Amma dai ku kuna gaggawa ne. To wannan hadisi abin da yake nuna mana shine nasaran Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da mu'minai a diyan da suke. Sai dai rauni irin na ɗan adam da gaggawan ɗan adam zai yi ta ce mata nasrullah, mata nasrullah, mata nasrullah. Amma kuma lisanul hal Na ƙaddaran Ubangiji yana faɗan ala inna nasarallahi qarib, nasaran Allah yana kusa. To idan mutum ya yi haƙuri ya ci gaba da tafiya a kan gaskiya, ya yi haƙuri da cutarwan mai cutarwa, ya yi haƙuri da makircin mai makirci, ya fuskanci Allah kuma ya yarda da cewa aikin nan ma Allah yake yi, to duk rintsi duk wahala Allah sai ya tsayar da gaskiya. Wannan hadisi abin da yake nuna mana shine, na farko, sahabbai idan lamari ya dame su, wahala ya dame su, fitina ya same su, gurin Annabi Muhammadu suke zuwa. Walaisa lana illa ilaika firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Sahabbai suna ce, wallahi in fitina ya ritsa mu, babu wajen wanda da mu zo in ba gurinka ba ya Rasulallah. Ai duk wanda fitina ya ritsa shi to ya gudo gun manzon Allah, gurin Annabi shine mafaka. To sun zo gun manzon Allah ne a lokacin da mushrikai suke tsaka da cutar da muminai kafin hijira. Wasu a kama su a azabtar da su, wasu a kashe su. Ga Alu Yasir, irin musiba da jarraba wanda suka gani. To shi ma wannan sahabin na manzon Allah ya ce, mun zo gun manzon Allah muna faɗa masa, ya Rasulullah, cutarwa ya kai, ba za ka nema mana nasara a gurin Allah ba, Allah ya ƙarfafe mu a bar mana wannan cutarwa? Mai manzon Allah ya yi sai ya rarrashe su, ya ce ku kwantar da hankalinku. Zamanin da ya wuce kafin zamaninku akan kamo annabi a tona rami a saka shi cikin ramin, a zo da zarto na ƙarfe sai an ɓara shi gida biyu, ana ce he ya bar addininsa amma ba zai bar addinin ba. Akan zo da matsefata na ƙarfe a yi ta tsama namansa sai an raba namansa da ƙashinsa, ana neman ya bar addininsa amma ba zai bar addinin ba. Ya ce to ku ɗin ma idan kun yi haƙuri, wallahi Allah ya yi alkawarin zai cika wannan addinin har sai mahayi ya tashi daga Sana'a zuwa Hadramaut, tafiyan tsawon kilomita 800, baya tsoron akwai wani kafiri ko mushriki da zai tare shi ya cutar da shi, sai dai yana tsoron Allah ne kawai, kuma yana ƙoƙarin tattalin dabbobinsa kar kura ta cinye masa dabbansa. Sai dai ku kuna yin gaggawa ne. To wannan yana nuna gaskiya dai ita ce a sama, babu abin da zai rushe gaskiya. Duk masu haɗaka don su rushe gaskiya sai dai su rushe kansu. Wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk makircin da za a shirya don a rudar da gaskiya, a cutar da gaskiya, a shawwaha gaskiya, a nuna musulmi, a cewa musulmi ɗan ta'adda kuma bai yi komai ba, laifinsa shine ya ce la ilaha illallah. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba wani dalili ba ne, dalilin shine sun yi imani da Allah. Dalilin shine sun ce Allah shine abun bautansu, sai a danganta musulmi da ta'addanci, a cewa musulmi ɗan ta'adda, ko a duba al'umman da suke kare gaskiya a ce musu 'yan ta'adda ne su, wanda kuma ainihin tsagwaron ta'addanci ya tare a gurin kafiran duniya da suke haɗuwa su kashe 'ya'ya mata, su kashe jirajirai, su kashe maza, su kashe mata, su kashe tsofi, su yi kisan mai kan uwa da wabi a kan musulmai, su shafe ƙasa ma idan sun ga dama. Su ba 'yan ta'adda ba ne su. Ɗan ta'adda shine wanda ya ce la ilaha illallah. Ɗan ta'adda shine wanda ya tsara imaninsa, ya tsara addininsa. To ai akwai Allah ai. Akwai Allah ai. Allah shine alƙali. A je a tambayi tarihin musulunci, lokacin da musulmi suka karɓi Baitul Maqdis ya zamo yana ƙarƙashin kulawan musulmi lokacin Salahuddin al-Ayyubi, a je a tambaya. Zuwa aka yi aka ba ma kowa aminci. Ba a hana Kirista ya yi addinin shi ba, ba a hana ba Yahude ya yi Yahudancin shi ba, ba a hana kowa ya yi addinin shi ba, kai har albashi ake biya. Wannan adalan, wannan adalcin yana nan yana rubuce a tarihi, ba za a mance da shi ba. A je a tambayi tarihi lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina, ya shiga garin Madina ya tarar da Yahudu, ya tarar da Nasara.
Ya tarar da ma wanda masu ba su ma da addini, maguzawa ne su. Amma me annabi yayi? La ikraha fi din. Annabi bai tilasta ma wani dole sai ya zo ya yi musulunci ba. Abinda annabi ya fara karɓa daga gurinsu shine a zo a yi tahaluf, a zo a yi haɗin kai tsakanin Kirista, tsakanin Yahudu, tsakanin Musulmai. A yi haɗin kai domin zaman lafiya, a yi haɗin kai domin kar a bari wani mai cutarwa ya zo ya cutar da kowane ɓangare. Kuma aka yi wannan alkawarin. Su waye suka warware alkawarin? Su suka warware alkawarin, su suka ba da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ai duk abin tarihi ya rubuta kuma ana sane da wannan abu. Qauma Musa amaltumu qauma Isa billazi amalatkumul hunafa'u saddaqu kutubakum wa kazzabtumu kutubahum inna zala bi'sal bawa'u. Me ya faru da mutanen Annabi Musa? Sun ƙaryata mutanen Annabi Isa wanda suke da'awan su Yahudu ne. Su kuma mutanen Annabi Isa sun ƙaryata Annabi Muhammad. Me yasa za ku mu'amalanci Annabi Muhammadu da ya yi imani da ku, ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Musa, amma ku kuma kuka ƙi ku yi imani da shi? Gashi kuma su waɗancan ba su ma yi imani da Annabi Isa ba, zagin Annabi Isa suke yi, suna faɗan munanan magana a kansa, suna jefansa da munanan magana. Saboda haka addinin Musulunci addini ne na Allah, kuma wannan addinin Annabi ya riga ya shimfiɗa addinin nan, kuma ya faɗa mana: taraktukum alal mahajjatil baida lailuha ka nahariha ko lailiha ka nahariha wa nahariha ka lailiha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan addinin nan fari sol, Allah ya shimfiɗa addinin nan kuma babu kanda aka iya akan wannan addinin. Da haka duk wani shaidanci mai shaidanci da kafircin kafiri da muguntan mai mugunta da yanda ake son sai an shafe huwiyan musulunci, an shafe ƙwarjinin musulunci a zuciyar musulmi, an halatta abin da Allah ya haramta, an halatta ƙasan Allah, an halatta mutuncin bayin Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata. A je a tambayi waɗanda suka shuɗe, da su faɗi abin da Allah ya yi da su bayan sun yi da'awan man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Allah kuma ya fi su ƙarfi. To jiya kamar yau, haka gobe kamar yau, gaskiya ƙwaya ɗaya ce kuma Allah yana tare da gaskiya. La yutimmanna Allahu hadha ad-din hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanamihi walakinnakum tasta'jilun. Annabi ya ce wallahi Allah zai cika wannan addinin, kuma ɗayanku zai iya tashi daga Sana'a a Yamin ya tafi Hadramaut, tafiyan kilomita 800, yana kan abin hawansa, baya tsoron kowa sai Allah, saboda Allah ya amintar da ƙasan, ya amintar da mutane da wannan addinin. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri. Saboda haka duk abin ana buƙatar haƙuri ne. Shi mutum yana gaggawa ne, amma Allah Ubangiji kuma yana madakata, yana shirya al'amarinsa. Kai ne kake gaggawa, amma kuma Allah yana shirya, yudabbiru al'amra fi sama, yana shirya al'amarinsa, kuma al'amarin nasa yana nan yana tafe. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri. Bala'i shine yake ɗaukaka darajar mutum, ya kai shi zuwa ga azaimul minan, ya kai shi zuwa ga manya-manyan alkhairi da manya-manyan baiwa. Ba daɗin bala'in da Allah ya jarrabi Annabi Yusuf da shi ba, da Annabi Yusuf yana nan yana kai komo tsakanin ɗakin mahaifinsa da kiwo tare da ‘yan uwansa. Amma wannan bala'in da Allah ya jarrabi Yusuf da shi shine ya ɗaukaka Annabi Yusuf ya kai shi zuwa ga ya zama azizu Misra. Ba an je an jefa shi a rijiya ba, an yi ƙaryan kura ta cinye shi. Abin tausayi ne in kana karanta kisan kamar za ka yi kuka, amma akwai wani tadbirul ilahi, at-tadbirul ilahi da yake gaba da Allah ya shirya cikin wannan jarrabawa. Ba an ciro shi an sayar da shi a matsayin bawa a kasuwan bayi ba, Kana tausaya masa, akwai wani at-tadbirul ilahi a gaba. Ba an ɗauke shi an jefa shi a fursuna ba, an masa sharri, akwai wani at-tadbirul ilahi. Saboda haka kai haƙuri da jarrabawoyin da suke zuwa maka, alwahidu tilwal akhar. Ka yi haƙuri akan fitintunu, ka yi haƙuri akan sharrin masharranta, kasancewa a gaban duk waɗannan fitintunin da akwai wani tadbirul ilahi da Allah ke shirya maka. Kar ka ji tsoron komai. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, abinda Allah ke tanadarawa a gaba ya fi abinda kuke buri ma kanku. Alhasidu yahsidu wa rabbul hukmi yahkumu. Mai makirci na makirci, mai hasada na hasada. Allah Ubangiji yana hukunci, yana shirya al'amarinsa a lokacin da ya so, ga wanda ya ga dama, tare da al'amarin da ya ga dama. Allah ya yassare mana albarkan Annabi Muhammad. Wa fi riwayatin, a wani riwaya aka ce wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min al-mushrikeena shidda. Annabi yayi mayafi, yayi matashi da burda. Dan burda shine mayafi ko mayafi da ake ratayawa. Annabi yayi matashi da mayafinsa a lokacin mushrikai sun kai matuƙa wajen cutarwa ga musulmai. Hadisi na 42. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Hunain asara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nasan fil qisma فأعطى الأقرع بن هابس 100 من الإبل، وأعطى عيينة بن حصن مثل ذلك، وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل: والله إن هذه قسمة ما أدل فيها وما أريد فيها وجه الله، أعوذ بالله. فقلت: والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتيته فأخبرته بما قال، فتغير وجهه حتى كان كالسرف، ثم قال: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ ثم قال: يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. فقلت: لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا. متفق عليه. Daga Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a yaƙin Hunain, manzan Allah bayan an yi yaƙin, an gama yaƙin, ya zaɓi wasu mutane wajen rabon ganima, ya ba su kaso mai yawa. Ya ba ma Al'aqra ibn Habis, ya ba shi raƙuma 100. Ya ba ma Uyaina ibn Hisin, shi ma ya ba shi raƙuma 100. Ya ba ma wasu jama'a daga manya-manyan Larabawa manyan kyautuka. Ya zaɓe su a wannan ranar wajen rabo. Me zai faru? Sai wani mutum ya ce, ya ja gefe, yana faɗan mummunan magana akan manzan Allah. Yana ce: inna hadhihi kismatun ma udila fiha, wannan rabon ba a yi adalci ba, uzu billahi, wa ma urida fiha wajhullahi, wannan rabon ba dan Allah aka yi ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai Ibn Mas'ud ya ce: wallahi la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa na rantse dan ba mu manzon Allah labarin wannan abin da ka faɗa din. Yace sai na zo gun manzon Allah, sai na ba shi labari. Yace sai fiskan manzon Allah yayi ja. Dama manzon Allah in yayi fishi akan ga fiskansa yayi ja, kaman irin sirf, wani lalle ne mai launin ja. Yace fiskan manzon Allah yayi ja. Sai manzon Allah ya ce: faman ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu? Idan Allah da annabi ba su yi adalci ba, wa zai yi adalci? Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce: Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi da fiye da wannan, amma ya yi haƙuri. Abdullahi ibn Mas'ud sai ya ce: to ba makawa, daga wannan ranar sai na yi alkawarin ba zan sake kai wa manzan Allah irin wannan labarin ba, saboda yanda na ga fusatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, an yi ittifaki a kan shi. To anan yaƙin Hunain